Ya ce ana inda zanni abdi bi, ina daidai inda bawa nake zato na. In yayi min kyakkyawan zato sai in bashi abin da ya nema, in yayi muna zato sai in ƙyale. Da ba shi muna zato me laifi na ciki? Wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da bawa lokacin da duk ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a zuci in ambace shi ne ma a ɓoye. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni fi mala'in a cikin wani adadi na mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni sai in ambace shi cikin wani adadi na mutanen da sun fi nashi yawa. Kai ka ambaci Allah cikin mutane, sai Ubangiji ta Allah ya ambace ka cikin fadar mala'iku. Da kai mutanen da ka ambaci Allah cikin su da waɗanda Allah ya ambace ka cikin su na halittu na mala'iku, suwa suka fi kenan? To a nan gurin ne sai masu zikiri a zahiri su ga babbar hujjar ita ke nuna azzikrul jama'i, zikiri cikin taro da yawa, ana yi da sauti ɗaya a kare tare. Dan gashi Allah ya ce idan ka ambace shi sai ɗaya ya ambace ka shi ma a cikin a ɓoye inda ba wanda ya sani sai shi a sirrance. In ka ambace cikin jama'a sai ya ambace ka shi ma cikin jama'a. Kaga a nan gurin idza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min khairin min ita shine hujja ne zikiri a nan gurin zahiri. To barnar shine in mutum zai ɗauki hadisi ɗaya wani lokaci ya fassara shi ya bashi ma'ana ba tare da ya koma ire-iren wannan hadisin ba, ko ya ɗauki aya ɗaya ya fassara ta da wata ma'ana ba tare da ya koma ire-iren wannan ayar ba, to sai ya samu ma'ana gutsurarriya. Don abin da ake nufi da zikirin Allah a nan gurin ba wai zikiri na wanda muke na subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ba. Abin da ake nufi da zikirin Allah a nan gurin ta'alimul ilmi, karantar da ilimi. Ko kai muzakaran ilimi a kai karan kanka lokacin da kake muzakaran ilimi, kake muzakaran Qur'ani, kake muzakaran hadisi, tastazkir ma'lumat, wato kana ƙoƙarin muraja'a na iliminka, ma'ana ka ambaci Allah kai ɗaya kenan. Sai Allah ya ambace ka a sirrance ba cikin mutane ba. In ka yaɗa ilimi ɗin ga mutane a gaban jama'a ka sanar da su Allah ya ce, annabi ya ce, ga hadisi ingantacce, hadisi kaza da ifi ne ku kauce masa, ga wajibi, ga mustahabi, ga makruhi, ga haramun. Ka ambaci Allah cikin jama'a kenan, sai Allah ya ambace ka a faɗin kuma. Wannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban a wani wuri, wato makamanta juna. Wani lokacin hadisin kudusi ne, wani lokaci manzon Allah ya faɗa. Kamar misali manzon Allah yake cewa idza marartum bi riyadil jannati fartahu, idan kun zo ko ga dausayin aljanna, wato kada ku wuce wajen har sai kun yi kiwo. Sahabbai suka tambaya ina ne dausayin aljanna, sai manzon Allah ce majalisu zikri. Nan ma sai masu zikiri cikin taro su ce kaga mu ake nufi. Shi kuma hadisin abin da yake nunawa ilmul ilmi, inda ake karantar da ilimin addini. Hadisan suna nan da yawa, waɗansu cikin Bukhari, waɗansu cikin Muslim, waɗansu cikin waninsa. To amma idan mutum bai fahimta ba sai ya ɗauki gaba ɗaya ko lafazi ɗaya wanda an kawo zikiri, sai ya ɗauki zikiri da wannan ma'anar ta zikiri irin wanda yake cikin taro kaɗai, sai fassara Alƙur'ani da ita, sai ya fassara kai hadisin da ita. To wannan sai mutum ya kuskure. Domin in har ka fassara shi da wannan fassarar, abokin tambayar ka ya tambaye ka cewa to yadda wannan hadisi yake da romo na in ka ambaci Allah a inda ba kowa sai kai kadai, Allah zai ambace ka a sirrance. In ka ambaci Allah cikin taro, Allah zai ambace ka cikin taro. Wannan ya zama hujja na mu rinka yin zikirin Allah cikin taro, muna yi ina amsa. Shin yanzu kana da inda za ka ba mu a tarihi inda annabi ya taɓa fitowa ya ambaci Allah cikin taro? Ko wani sahabi, sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman? Ya kamata sun fi mu fahimtar roman da ke cikin wannan hadisi, kuma sun fi mu kwaɗayin su samu darajar da hadisin ya nuna. Ba za ka taba gani ba inda manzon Allah ya zo cikin masallaci suka zikiri da mutane. Amma kana da hadisai masu yawa cikin kitabul ilmi a sahih Bukhari inda manzon Allah ya zo cikin masallaci ya zauna yana ba da ilimi, sahabbai suna zaune. Wani lokacin yana ba da ilimi, wani ya zo ya yi tambaya, manzon Allah ya ba shi ansa. Wani lokaci wani ya zo ya yi tambaya, manzon Allah ya shiru ya ƙyale shi har sai da ya je ƙarshen maganarsa sannan ya ba shi ansa. Wani lokaci waɗansu mutane guda uku sun zo, ɗaya ya samu wuri ya zauna, ɗaya bai samu wuri bai koma daga baya, ɗaya kuma ya tafiyarsa. Manzon Allah ya ba da bayanin matsayin kowa daga cikin guda uku. Duk a nan a majalisul ilmi ne, ba majalisul zikiri. Dan ilimi ne ke buƙatar majalis. Sannan gashi inda ya fito da abun warawara, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina. Riwayar Muslim. Nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ikatu wa zakarahum Allah fi man indahu. Kaga nan sai ya ce yatluna kitaballahi yatadarasunahu bainahum.
Mudarasa ala wazni mufa'ala taktabi wujud tarafayn fa akthar. Idan an ce mudarasa, akwai mai karatu, akwai mai sauraron karatu, akwai mai tambaya, akwai mai ansa, akwai mai koyarwa, akwai wanda ake karantarwa. Shine mudarasa din, ya tadarasuna kitaballah, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. To a wani wurin sai zo ce la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa haffatuhum malaika. Sai ne yadhkuruna Allah, kaga zikiri ake nufi. Gashi kuma shi ma illa haffatuhum malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa nazalat alaihim sakina wa zakarahum Allah biman indahu. Kuma riwayar Muslim ce kuma wannan din. Amma in ka koma wancan sai ce yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum. Ashe yatluna wa yatadarasuna bainahum shi ake nufi a nan qaumun yadhkuruna Allah. Ina fatan kuna fahimta. Duk wanda ya ce shi wannan fasara ba dai ba, sai ka ce ko kai kawo mana wata fasara da sahabbai suka fasara ba wannan ba. A aikace ina sahabbai suka taru, wani na ba da zikiri, wani na ansawa. Ana buƙatar ka yi zikiri da kanka, in yi zikiri da kaina, kowa ya zikiri da kansa. Ba a buƙatar sai mun yi taron dangi a cikin zikiri. Ba aikin gona ba ne ba da za mu yi gayya. Kowa zai yi da kansa shi kadai. Haka ake buƙata. Daidai da talbiya da aka yi da a ɗaga murya a cikinta, manzon Allah bai taɓa yin talbiya tare da mutane yanayi suna yi tare ba. Jama'a suna yi ne kowa ya tashi. Inda za mu taho nan mu biyar muna wani labbaik Allahumma labbaik muna fara mu kare tare, mun yi abin da ba shi sahabbai suka yi ba. A'a, ni in yi talbiya ta, kai ma ka yi taka, wancan yi tashi. In ka gaji kai shiru, ni kuma na ci gaba. In na gaji na tsaya, kai kuma ka ci gaba. Kowa na yi. In daga murya, in na gaji in yi shiru, in an jima na huta in ci gaba. Da alwala, bayan da alwala duk har mace mai haila za ta yi hakan. Tunda Aisha ta yi ihrami da aikin haji, ta zo za ta yi tsawafi, ta samu damar yin tsawafi ba. Manzo ta tambaye manzo Allah, ya zan yi, gashi na yi ihrami da aikin haji, ga jinin al'ada ya zo mun. Sai ce if'ali ma yaf'al al-hajj, if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra alla tatufi bil bayt hatta tatuhuri. Dawafi ne kawai ba zaki ba, amma duk abin da mai aikin haji yake zaki. To nan za ta yi talbiya. Da shi tana da jinin al'ada. Ina fata mun fahimta. To waɗannan matsaloli haka duk zikirin Allah so ake kowa ya yi nashi cikin ladabi, cikin girmama Allah. Cikin ladabi, cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. A inda babu kowa sai kai, ko a cikin jama'a amma kai kana harkar su suna ta baka damu da su, kai kuma ba su damu da kai. Amma in ka ji an ce bayyana zikiri a wurin mutane ana yi, to ana maganar yaɗa ilimi. Majalisun ilimi duk inda aka mutu su aka kirki. Ko mu karasa hadisi tafi, su ma za a zo wajen wata fasara da ba za su yarda da irin wannan fasarar da suka yi ba. A nan ya ce wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Sai ya ce wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa ya kusace ni tsawon ɗani ɗaya, shine faɗin da ke tsakanin babban dan yatsa zuwa dan yatsa tsakiya, idan ka miƙar da su haka shine shibr. Idan bawa ya bukaci ya kusance ni tsawon ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'a, ni kuma zan kusance shi tsawon mai zira'i. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya kusance ni tsawon zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusace shi gaba guda. Shine idan ka miƙar da hannayenka, na dama ya miƙe, na hagu ya miƙe, fatin da ke tsakanin su shine ba. Wa in atani yamshi, idan bawa ya zo mun yana tafiya, ataituhu harwalatan, zan zo masa da gaggawa ba tafiya ba. To me yake nufi da wannan? Sai Ubangiji da Allah yana gaggawa, shi yadda muke gaggawa. Ubangiji ta Allah zai kusanto tsawon zira'i a awo irin taka, a awo irin tawa. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin abin da yake nunawa, gwargwadon yadda Allah bawa ke kusantar Allah, da me yake kusantar Allah? Da da'a. Ubangiji kuma ke kusantarsa da me? Sakamako. Sakamako, lada. Ina fata an fahimta. Idan ka yi zira'i ɗaya, idan ka yi tsani ɗaya, zira'i. Idan ka yi zira'i ba. Idan ka yi tafiya, ya shi ne ninninkawar lada da yake yi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ninninkawar ladan da yake yi shine abin da yake yi. Domin taqarrub ɗinka da zaka yi zuwa ga Ubangiji ba taqarrub ne na cinye nisan tafiya ba. Eh, na yi kilomita 1, na yi kilomita 2. A taqarrub ne bi ta'at. An gane ko? Taqarrub ɗin Ubangiji kuma at-taqarrub ne bil ajri was thawabi wal wilayati wal hifzi wal kala'ati. Lada, tsaro, kariya, kulawa, kiwatarka da kulawa da lamarinka. Ina fata an fahimta. To kaga wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi.
Fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Wani daga cikin magabata yake cewa duk lokacin da na so Allah ya ambace ni, na san yadda zai ya ambace ni. Almajiran suka ce me zai ce? Sai in ambace shi. Ba na ambace shi sai me? Tun da ce fazkuruni, kaga fazkuruni talab ne, azkurkum kuma jawabu talab ne wa jazaa'u talab. Da kun ambace ni sai in ambace, ma'ana dan kuka ke ambato na fa ba za a ambace ku. Washkuruli wala takfurun, ku gode mun, kada ku ce za ku bijire mun ko za ku bijire mun.